الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda shine yini na 23 ga wannan wata na 10 a Musulunci, Shawwal kenan, inda hijira ta manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam tana da shekara 1447, wanda ya dace da sha nawa ne? 10 daidai, 10 ga watan 4 miladiya shekara 2026, wanda da ƙarfin Allah ta'ala muke a nan masallaci mai tarin albarka, wato Masjid Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda muna karatu ne a cikin littafin Minhajul Muslim, tafarkin mutum musulmi, kuma muna karatu ne a cikin Albabil Khamis fil Mu'amala, babi na biyar da yake magana akan ma'amuloli na yau da gobe, wanda karatunmu muna cikin bayani ne akan riba, wanda yau gabar da za mu tashi shine abu na huɗu a ciki, shine hikimatu tahrimihi, hikimar da ta sa shari'a ta haramta riba, a hikimatu tahrimin riba, hikimar da ta sa aka ce riba haramce a Musulunci. Shine malam ya ce min alhikam zahira fi tahrimin riba, yana daga cikin hikima ta fili ƙarara wadda take a waje ba a dunkula ba, wadda take ƙarara a fili, wato cikin haramta riba, ziyadatan alal hikimatil amma, ɗoriya da ƙari akan hikima ta gaba ɗaya, fi jami'i takalifi shar'iyya, cikin gaba ɗayan dukkanin wasu nauye-nauye da shari'a ta ɗora ma bayi. Wahiya imtihanun imanul abdi, wahiya imtihanu imanul abdi bitta'a fi'lan wa tarkan. Wato bayan dukkanin wasu nauye-nauye na shari'a da ta dora ma ɗan adam, na daga cikin hikima ta zahiri da aka ce riba haramun ce shine jarabtar imanin bawa ta hanyar aikata aikin ɗa, Allah ya ce ika za a gan shi yayi, da kuma barin abin da shari'a ta hana, Allah ya ce a bar kaza ya bari. Wannan yana daga cikin wato hikima ta fili wadda ba a ɓoye take ba. Duk wanda Allah ya umarce shi da aikata wani aiki sai aka ga ya aikata, an jarabce shi da jarabawa ta ɗora mai nauyin kaza kuma an gan shi ya aikata. Duk wanda aka ce ya bar kaza kuma an jarabce shi da wannan abin wanda yake zuciya tana ƙaunar shi amma ya saba mu zuciyarsa, ya ma Allah da'a ya bari, to an jarabce shi kuma ya ci jarabawa. Ya ce na ɗaya, fa inna lalle ita hana cin wato ita riba ɗin, almuhafazatu ala malil muslim. Abu na farko daga cikin hikimomin, wato kiyaye dukiyar mutum musulmai. Mutum musulmi an haramta kuɗi da ruwa ne don a ba dukiyarsa kariya, li alla yu'kala bil batili, ta yadda babu yadda za a ci dukiyarsa ta hanyar ɓanna, ta hanyar da ba ta gaskiya ba, ta hanyar yaudara da dabarbaru na yau da gobe. To an hana wannan ne saboda wani ya ci dukiyar wani ta hanyar da bata dace ba. Na biyu, taujihul muslimi ila istimirari malihi fi awjihin min al makasib ash-shar'iyya al khaliya min ihtiyalin wal khadi'a, shine fuskantar da musulmi zuwa ga wato ci gaba da kuma ƙaruwar dukiyarsa ta fuskoki waɗanda suke na shari'a, ta hanyar kasuwanci ko wani aiki da zai tsayu da shi na hannu, in ma ya yi kasuwa kuɗinsa su dinga ƙaruwa, shari'a ta fuskantar da shi wannan hanyoyin, in ma ya yi kiyo.
Ko wani aiki daga cikin ayyuka wanda dukiyarsa za ta dinga ƙaruwa, ya zamanto tana ƙaruwa ne ta hanya wadda take khaliya, keɓantatta, tatacciya daga duk wasu dubarbaru da yaudara, ta yadda zai iya malalo dukiyar wane cikin tasa ko kuɗin wane su shigo nashi. A hanya ta gaskiya wadda take babu wani kwana-kwana a ciki, gaskiya zallata kawai. Walbadi'a an kulli ma yajlibul mushaqa bainal muslimina wal baghdha, da kuma nisanta mutum musulmi daga dukkan abin da zai jawo saɓani tsakanin musulmai, abin da zai jawo gaba a tsakanin musulmai. Idan ka gane wane ya zamfare ka, ya ɗebi wani abu na dukiyarka ta hanyar ba gaskiya ba, za ka ji kana kyamarsa, ba ka ƙaunar shi, za ka ji kawai kana ganin shi shi mutumin banza ne. To sai aka hana wannan, balantana ma yaudare ka, balantana ka mi wannan kallon, dan dai a zauna mi lafiya sumul kakal. Wadhalika kalfallaha, wannan ko kamar aikin noma, wasana'a, ko kuma wata sana'a da za ka yi ta hannu, wattijara, ko kuma kasuwanci, as-sahiha, ingantacciya, annazifa, tsaftatacciya, wadda babu wani kaza da kaza a ciki. Ko dai mutum ya kama noma, kaga noma in dai ba 'yan bare ma za ka ɗoka ba ka ƙi biyan su, sai kaga da wuya a samu wani abu wanda zai shigo ciki. Shuka za ka yi, ka dinga bata ruwa, ka zira ma Allah ido lokacin da ta kai ka girbe, ko ba haka ba? In ka ga wani abu ya shigo nan, wasu ka ɗauko suka ma aiki ka ƙi biyan su, ko karanto ka za ka ƙi biya. Amma dai wajen aikin wannan zalla aiki za ka zuba, ko kuma wata sana'a daga cikin ƙera wani ɗan ƙaramin kamfani da zai dinga baka kuɗi kai kaɗai, ko ku yi musharaka, tarayya da kai da wani, ku haɗa hannun jari ku dinga yi, ko abin da ya kama da haka, ko kuma kasuwancin amma ingantacce wanda yake tsaftatacce, wanda babu wato gurɓatar lamari ciki. To wannan an fuskantar da musulmi zuwa ga wannan dande duk abin da zai shiga hannunsa ya zama na halaka ne, tsaftatacce ne. Na uku, saddu turuqi al-mufdiya bil muslimi ila adawati akhihi al-muslimi wa mushaqqatihi. Wato na uku, toshe duk wata hanya, duk wata kafa wadda za ta kai musulmi zuwa ga adawa da ɗan uwansa musulmi, kuma ya zamanto yana saɓani tsakanin shi da shi. Wato an rufe wannan hanyoyin saboda an hana waccan hanyar, balantana a samu wannan mugunyar hanyar wadda in ka gane wane ya zabtari dukiyarka, ya damfare ka, za ka dinga jin haushinsa, za a dinga samun saɓani. Wal musabbaba lahu bi bughdihi wa karahatihi wa karahati bi bughdahu wa karahatahu, da kuma hanyar da za ta sabbaba ma mutum musulmi ya dinga kyamar ɗan uwansa, yana jin haushinsa, yana gaba da shi. Hanyar duk da za ta yi haka, musulunci ya rufe ta, kar a samu wannan hanyar, saboda so ake musulmai kullum su zamanto wato kalbunyan, kamar katanga, ya shuddu ba'duhu ba'da, ko kuma ka jasadin wahid, kamar gangar jiki guda, idza ishtaka minhu udwan tada'a sa'ir aljasadi bisahari wal huma. So ake mu zama kamar mu jiki guda ɗaya, in ɓangare ɗaya bai lafiya, dukkanin mu tarayya wajen samo masa lafiya. Kamar haka to ake so, ba a san a samu saɓani da junanmu. Na huɗu ya ce mi, wato tajnibul muslimi ma yu'addi bihi ila halaki, nisanta musulmi zuwa ga abin da zai kai shi zuwa ga fadawa cikin hallakarsa, wanda zai hallakar da shi. An ce kar ka yi kuɗi da ruwa, kar ka yi ma'amala ta kuɗi da ruwa, domin a nisanta ka kakka shiga cikin ma'amalar da za ta kai ka zuwa ga hallaka. Idza ya ce saboda mi, akilur riba baghin zalimun, saboda mi, duk mai cin kuɗi da ruwa ɗan ta'adda ne shi, azzalimi ne. Duk wanda yake yin harkar sana'a ta kuɗi da ruwa, to shi mutum ne ɗan ta'adda kuma zalimi ne. Wa aqibatul baghi wa zulmi wa khima, kuma ƙarshen ta'addanci da zalunci mummuna ce, ba ta taɓa yin kyau ba. Babu wanda zai kama hanyar zalunci ya dinga bibiyarta, ko da kuwa a duniya kaga yayi ta zalunci, yayi ta zalunci, yayi ta zalunci, har ya mutu ya ƙare babu abin da ya same shi. Karka azahu shi kenan wa a Akwai wata rayuwa wadda ba wannan ba, wadda za a kunna sabon kasat wanda ba irin na duniya ba ne, inda zai shiga, inda za a yi masa azaba akan cutar da ya yi mutane saboda zaluncin da ya hau. An gane ku? Ya ce ƙala ta'ala, Ubangijinmu ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku saurara ku ji, inna ma baghikum ala anfusikum. Ku sani duk idan kuka yi wani ta'addanci ko wani zalunci, sakamakon wannan zaluncin da ƙetare iyaka da kuka yi akan ku dai zai dawo. Duk abin da ka shirya wanda ba na daidai ba, kar ka aza ka illanta wani ko ka cutar da wani, kan fa kanka ka cuta fa. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a hadisi kudusi yake cewa, wa izzati wa jalali, ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata, la'ansurannal mazluma walau ba'da hinin. Duk wanda aka cuta, wallahi sai na zalunce shi ko da bayan wani lokaci ne. Ba dai an zalunce ka ba, to taimakon ka akai. Zahiri ne kake ganin an yi, an cuce ka, saboda kusantar da kai aka yi wajen Allah. Wane ya zalunce ka, to ya taimake ka dan ya kai ka kusa ga wanda Allah ne zai taimake shi, shi kuma ya zama abokin faɗa da Allah. To kaji haka ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a suratu Yunus, ya ayyuhan nasu inna ma baghyukum ala anfusikum. Ya ku mutane, ku sani zaluncin ku da kuke, ku sani ƙarshen shi zai dawo akan ku ne. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, ittaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama, domin zalunci dufai ne, duhu ne ɗoriya akan duhu a ranar kiyama, mutum zai shiga cikin bala'i. Allah ka kiyaye mu. Annabi ya ce wattaqu shuha, ku ji tsoron mako, ku ji tsoron rowa, fa innahu ahlaka man kana qablakum, rowan nan ita ta hallaka waɗanda suka wuce gabaninku. Ku kiyaye rowa, kar ka zamanto mutum mai mako wanda ba ka son wani abu ya fita daga hannunka, wanda ma wani ya samu so kake ka san shi ya zama naka kai saboda bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyayi wannan. Yace hamalahum ala an safaku dima'ahum, rowa ita ta ɗauke su ko makoshi ya ɗauke su, yasa suka dinga zub da jinanan junansu waɗanda suka wuce gabaninku. Ba haka ba ne? Fa innahu ahlaka man kana qablakum, rowa ita ta hallaka waɗanda suka wuce kafin ku. Hamalahum ala an safaku dima'ahum, rowa ko kuma a ce makoshi ya ɗauke su yasa suka dinga zub da jinin junansu. Wastahallu maharimahum, kuma suka dinga halitta abin da shari'a ta musulunci ta haramta musu a aure. Wane yana da kuɗi amma yana da 'yan uwa la'alla mata waɗanda sun shiga wani hali na halin kakanikai, ya kamata ya taimake su da dukiyarsa don Allah, amma ba zai yi haka ba, sai ce sai dai in ta yi zina da shi sai ya ba ta kaza. To kaga yanzu rowa ce ta sashe yami ya halitta matar da a shari'a haramce gare shi, ƴan uwar shi ce, la'alla kanwar mahaifiyar shi ce, la'alla kanwar baban shi ce, la'alla ɗiyar ɗan uwan shi ce, la'alla la'alla la'alla. Duk abin da yake haramun sai rowa ta sa mutum ya buɗe shi. Kamar yadda wancan hadisi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin hadisin mutane guda uku da suka shiga cikin gogon dutse ba. Ɗaya daga cikinsu ba ya yi tawassali ba, ya ce ya Allah, na bar aikata haram, na bar aikata haram dan neman yardarka, inda gaske ne ka buɗe mu daga abin da muke ciki. Allah ya buɗe su. Ai haka ne ko? Amma ka duba matar karin farko da ta zo wajensa ya taimake ta, cewa yayi ba zan taimake ki kyauta ba, sai dai in baki kuɗi kaza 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 a yi kaza. Ta ce ta ki. Me ya jawo wannan? In tun farko zai mata dan Allah, sai ya kawo mata wanga sharaɗin, danka mata kawai zai yi ta je sabgar gabanta. Allah ka kiyaye mu. To wannan hadisi ingantacce ne, yana karantar da mu kuma matsalar da ke tare da zalunci. In kana zalunci to za ka samu mugun ƙarshe tun daga duniya, banda abin da mutum zai haɗu da shi a lahira. Shi kuma kuɗi da ruwa to kan wannan abin yake kawai, zalunci ne zallarsa, saboda Allah ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Tsarki ma na halittar da ɗan adam Allah ya ma ɗan adam ya san ba daidai ba ne. Ɗan uwanka na jini ko ɗan uwanka maƙoci ko wanda kuke kusa da shi ya zo wajenka ka taimake shi da rance, ka ce baka badawa, dole sai ka ɗora mai wani abu.
Kai da yake mai son kuɗi ne. Na biyar ya ce fathu abwabil birri fi wajhil muslimi, buɗe ƙofofin nagarta, ƙofofi na ayyukan ɗa a fuskan mutum musulmi, liyatazawwada li ukhrahu ko li akhiratihi, liyatazawwada li akhiratihi. An buɗe ma mutum musulmi hanyoyin wato alkhairi dan yayi guziri domin lahirarsa. Wane ya shiga halin kakanikan, yana zuwa yana kwankwasa ma ƙofa, don girman Allah ka bani rancen kaza, kafin lokaci kaza zan kawo ma. Ka ɗauka ka bashi don girman Allah, ba ka samu daraja ba? An buɗa ma ƙofar alheri, ka taimaki ɗan uwanka, ka san dan Allah ka bashi, saɓanin wanda ba zai bayar ba sai ya ɗora ma mutum wani abu ɗoriya akan abin da ya bashi. Zan baka miliyan 30 amma 35 za ka kawo mu. Wannan bai yi dan Allah ba, ba abin da ya samu. Fa ya qaruda akhahu muslima bila fa'ida, sai ya ba dan uwansa rancen dukiya, ya bashi rancen kuɗi ba tare da ya ɗora mai wani abu a sama ba. Ranta mun kaza, sai ya ɗauka ya bashi ba tare da ya ɗora mai wani abu na fa'ida da zai biyo baya, ce in ka tashi kawo mun ka kawo kaza. An gane ko? Wa yudayinahu, ya bashi bashi, wa yantazura masiratahu, kuma ya jira shi har zuwa lokacin da Allah ya sauƙaƙe masa, shi kuma ya kawo masa kuɗinsa, babu matsala ko. Kaga an buɗa mu musulmi mi hanya ta alkhairi. Wa yuyassira alaihi wa yarhamahu ibtiga'a mardatillah, kuma ya dinga sauƙaƙawa ga ɗan uwan shi musulmi, kuma ya dinga tausaya masa dan neman yarda Allah. Ta iya yiwa da ka bashi rance, ya je ya fara kasuwancinsa, abu ya fara tafiya, kuma sai aka samu matsala, sai aka samu wato me yake suna fashal, kasuwancin nasa ya watsi. Kuma ka duba haka da sama da ƙasa ba baya da yadda za a yi biya ka. Ka kalle shi ka ƙara tausaya ne, ka ce to yanzu da dai abin da muka yi da kai wata guda ne ko wata 2 za ka kawo min kuɗi na, na baka daga nan zuwa ƙarshen shekara. Kaga ka bashi bi tazara ta ka jira shi. Da ƙarshen shekara yayi kuma har yanzu ba inda ya je, ka kalle shi ka ga ba yanda za a yi ni ya biya ka, kace na yahe ma, shikenan, sam je ka je kai harkar. In kuma baka yahe mai ba, in lokacin zakka yayi baka iya yahe cikin zakka da ka hidda, sai ka ce to wani an hidda zakka kuma an baka kaza, amma kuɗin bashin ka ne na riƙe. Ko ba haka ba? Eh, tunda bai iya yayewa, amma cikin zakka kaza da na ranta ma kasu naka ne, kai na ba a maimakon ka biya bashi, dama kuma ni nake bin ka bashi, to na riƙe abuna, shikenan, kai ka fita. To kaji ana so a buɗa ma mutum musulmi kenan wannan. Yace wa fi hadha ma yashba'ul ma yashi'ul muwaddata, a cikin wannan akwai abin da ke baza soyayya bainal musulmi na tsakanin musulmai. Wannan yana sa a samu ƙaunar juna da soyayya tsakanin mutane musulmai. Wa yujadu ruhal ikha'i, kuma yana samar da ruhi na ‘yan uwantaka, wanda kama wannan alfarmar lalle ko bai ma Allah ya san ka nuna mai kai ɗan uwan shi ne, yana ji a jikinsa wane ɗan uwana ne, ai haka ne ko? Yawa mutumin kirki ne, ya san kai nagartacce ne. To wannan yana haifar da wannan wata safi bainahum, da kuma ainihin wato me yake da suna mutunci da yafiya da kau da kai tsakaninsu, duk ana buƙatar wannan. To wannan duk yana cikin hikimomin da suka sa aka ce wato riba haram ce, Allah ya haramta ta. Na farko aka ce kiyaye dukiyar mutum musulmi. Na biyu, fuskantar da musulmi zuwa ga hanyar da zai sa dukiyarsa ta ƙaru ta hanyar kasuwanci na shari'a, ko ya yi noma ko kiyo ko abin da ya kama da haka. Na uku, rufe duk wasu ƙofofi waɗanda za su iya kai musulmi zuwa ga ƙiyayya da adawa da saɓani tsakanin shi da 'yan uwansa musulmai. Na wato na huɗu, nisanta mutum musulmi daga duk abin da zai kai shi zuwa ga hallaka. Duk abin da zai zama sabab na hallakar ɗan adam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rufe shi. Na biyar shine buɗa ma mutum musulmi hanyoyi wato na alkhairi wanda zai sa ya samu guzuri na tunkara gidan lahira. Allah ko ya ce da mu wa tazawwadu fa inna khairaz zadi At-taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Menene kuma tsoron Allah? Kiyaye dokokin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, abin da ya saka kai, abin da ya hana ka ka bari. Da ka zama kana da wannan, kai ne mai tsoron Allah. Duk abin da Allah ya ce ka yi, ka yi. Abin da Allah ya hana ka bari, shikenan ka canki meci. Allah ka ba mu dace. Mun gane wannan da kyau. Ya ce na huɗu, ahkamuhu, hukunce hukuncensa. Shi riba'in nan yana da hukunce hukunce da aka shimfiɗa a ƙarƙashinsa. Malam ya ce na ɗaya a ƙarƙashin wannan hukunce hukuncen riba ɗin, ya ce usulun rububiyya, usulun rububiyyati, wato zai yi bayani akan asali na ababen da cikinsu ne ruba take shiga, ababen da su ne asali, su ne tushe, su ne fike-fike na riba, kama a ce ginshiƙai na riba. Ya ce usulun rububiyyati sittatun, asalin abin da su ne tushe a cikin riba dai ababe guda shida ne. Wahiya, ita ce abu na ɗaya, azabu, zinariya, riba tana shiga ciki, wal fidda, da kuma azurfa, riba tana shiga ciki, wal qamhu, da kuma alkama, riba tana shiga ciki, wa sha'ir, da kuma sha'ir, dai da nau'i ne guda biyu ko? To nan mala ya kawo su daban-daban, wa sha'ir da kuma dai alkama din har yau dai, wattamru, da dabino, shi ma riba tana shiga ciki, wal milhu, da kuma gishiri, shi ma riba tana shiga a cikinsa. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ya ce a hadisi: الذهب بالذهب والفدة بالفدة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zinariya da zinariya ya uwarta, haka azurfa da azurfa ya uwarta, haka nan ƙwayar gero da gero ɗan uwansa, haka alkama da alkama ‘yar uwarta, haka dabino da dabino ɗan uwansa, gishiri da gishiri ɗan uwansa, misali daidai wa daida ake auna su. Duk yadda naka yake da yadda nawa yake, in dai za mu yi musanya, mu yi mu'amala ta kasuwa da juna, daidai wa daida ne. Nauyin kilan ɗaya ake so ya zama, kan naka ya fi nawa, kan nawa ya fi naka, sawa'an bi sawa'in, daidai wa daida, yadan biyadin, hannu da hannu. Ba a yadda ba ka sayar min da zinariya in ce zan baka zinariya, amma ga taka a hannu, tawa bata nan. A sai hannu da hannu kuma daidai wa daida. Fa idza ikhtalafat hadhihi al-asnaf, idan wayannan dangogin suka sha bamban, kai ka zo da zinariya kana son azurfa, babu matsala. Fabi'u haithu fabi'u kaifa shi'tum, ku yi kasuwancin ku yadda kuka ga dama. Kai zinariya ce a hannunka, wancan azurfa, ku yi kasuwancin ku yadda kuka ga dama. Kai alkama ka zo da shi, shi kuma wancan gero, ku yi kasuwancin ku yadda kuka ga dama. Kai gishiri da ka zo da shi, shi kuma wancan ya zo da wake, ku yi kasuwancin ku yadda kuka ga dama. Nan wajen babu riba a ciki, saboda jinsin su ba ɗaya ba ne. An gane ku kenan? Idan an samu tsabani tsakanin dangogin wayannan, ku yi cinikin ku yadda kuka ga dama. Amma sai ya ce idza kana yadan biyadin, da sharadi idan ya zamanto hannu da hannu ne, da ka zo da abin da za ka siyar, za ka karɓi kaza hannuna, ya zama akwai naka a hannu, nawa a hannu. Ba za ka zo canji ba da sefa ka ce in malalama, me yake da suna, ka zo min hannu biyu kawai ka ce in malalama kuɗi dubu kaza naira za ka bani sefa, kuma babu kuɗinka hannu. Zai da larura yau ta sa ana yin haka nan ko? Ai ana yin haka nan yanzu. Ka kira mutum daga Kano ka ce samun kaza kaza da kaza a cikin asusuna, kuma ya tura. Amma me ya jawo wannan? Aminci ake da shi ɓangaren da wanda ka tura ma, shi kuma yana biya, babu matsala komai. Shi ya haifar da wannan, duk da za mu samu bayanuka da za su nuna mun kamar halaccin wannan insha Allah nan gaba. Ya ce wa ƙasa ahlul ilmi min as-sahaba wat-tabi'in wal a'imma rahimahullah ay rahmatullahi alaihim. Yace malamai sun yi kiyasin wannan, sun auna shi tun daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai almajiransu Da imma manyan malamai irin su Imamu Shafi'i, Maliki, Abu Hanifa, Imamu Ahmad da sauran wayanda suka yi kama da su, sun auna wannan, sun yi kiyasin sa, rahamar Allah ta tabbata a gare su, suka ce kulla mattafaqa ma hadhihi sitta, duk abin da yayi daidai, yayi tarayya da waɗannan dangogin ababe guda shidda, fil ma'ana, cikin ma'ana, wal illa, cikin ma'ana ana iya saida shi, wajen illa ana iya aje shi, min kulli makilin, daga duk wani abu wanda ana iya auna shi da kwano, au mauzunin, ko abin da ana iya yin sikelinsa a auna shi a matsayin a ce me yake da suna kilogram kaza ya ba da, mat'umin, wanda ana cinsa, muddakhirin, kuma ana iya aje shi, ya zamanto ana iya cinsa, sannan ana iya aje shi, ana iya auna sa. To wannan duk abin da yana amsa wannan ababen, to ɗaya yake da wa'yancan. Ya ce wa zalika kasa'irul hububi, wannan ko kama abin da ya shafi sauran ƙwayoyika. Ai kaga nan an ambaci albirru kaɗai. Birru suna ne na jinsin wato dukkanin wani abun ƙwaya, masara, gero, dawa da sauransu. Kenan duk wanda ya shiga cikin wannan, wazuyuti, da mayuka, mai, man zaitun, mai na itace da ake na sha, da wani duk wani mai da zaka iya sha. Ai kaga mai dai ana aje shi kuma ana iya auna shi, duk ya shiga ciki. Wal asali, da zuma, ita ma ana ajiye ta, ana auna ta, duk ta shiga ciki. Wal luhumi, da nama, namuka, nau'in namuka daban-daban, su ma sun shiga ciki. Qala Sa'id bin Musayyib rahimahullahu ta'ala, babban malami Sa'id bin Musayyib, Allah ta'ala ya ji kanshi da rahama, yake cewa la riban illa fi ma kila aw wuzuna mimma yu'kalu aw yushrabu. Babu riba sai cikin abin da ana iya auna shi, ko abin da wato ɓangaren awo na kwano, ko kuma abin da ana iya wazaninsa, a auna shi akan sikeli, cikin abin da ana cinsa ko kuma ana shan shi. Wayancan na farko, zinariya da azurfa, su ɓangaren kuɗi ne, ko ba haka ba? Yawwa, cikinsu ne harkar canji yake shigowa na 'yan kasuwa masu harkar wato me yake da suna canji. Su kuma sauran ɓangaren abin da ya shafi ababen da ake ci ko kuma ababen da ake sha, duk abin da yana iya wato a ajiye shi, a auna shi ba tare da ya samu matsala ba, to shi yana shiga ciki. Mun gane wannan da kyau. Sai ya ce na biyu, arriba fi jami'in rubuwiyati, riba cikin taron duk waɗannan ababen waɗanda aka ce riba tana shiga cikinsa, yakunu min thalathati aujihin, yana kasancewa ne ta fuskoki guda uku. Ribar tana kasancewa cikin fuskoki guda uku. Taron duk abin da aka zana, to ribar tana shiga cikin fuska guda uku. Al'awwal, fuska ta farko, ya ce an yi ba aljinsul wahidu bi jinsihi, shine a sai da jinsi guda ɗaya da jinsinsa iri ɗaya daidai wa daida, kadhabi bi dhahabi, kamar zinariya da zinariya. Da an sai da sashi da juna, wani ya ɗara wani a ciki, to shikenan riba ta shiga a ciki. Awul birri bil birri, ko kuma a sai da gero da gero misali, ko a ce dawa da dawa, ko masara da masara, ko wake da wake, sai wani ya ɗoru ya wuce wani yawa, saboda ana ganin na wane mai karamar daraja ne, ko na wane ya fi haske, ko na wane tsoho ne, shekararre ne. A'a, ba a yadda ba a samu bambanci a ciki. Da an samu bambanci, to ruba ta shiga ciki. Awu tamri bitamri, ko kuma dabino da dabino. Kaga jinsukan dabino sun kai kusan 20 ko fiye da haka ma, amma ba a yadda a fifita wani akan wani ba. Tare da cikin dabidai akwai dabino mai daraja, akwai dabino da ake ce ma'ajawa ko, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ci guda bakwai tun da sahi, ko ka sha guba ba ta ma komai. Akwai wani dabino da ake ce da shi ne wato me yake da suna burniyu, shi ma yana maganin masassara da sauransu. To amma duk da haka ne ba a yadda kuma a fifita sashen dabino akan wani ba wajen awo, wajen saidawa. Wato a ce ka ba da kwano ɗaya na wancan a baka kwano biyu na wancan, ko kwano da rabi, ba a yadda da wannan. Ya ce mutafadilan, in dai wani zai fi wani, ba a yadda da wannan ba.
Lima rawa shaykhani, saboda abinda Buhari da Muslim suka rawaita, anna Bilalan, lalle Bilal, jaa ila Nabi sallallahu alaihi wasallama bi tamrin, wato barniyin, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama da dabino da ake kira da suna barni, ya zo garin Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. Faqala lahu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya ce da shi, Bilal, min aina hadha, ina ka samu wannan ya Bilal? Daga ina ka samu wannan dabino mai kyau ya kai Bilal? Kala, ya ce, kana indana tamrun radi'un, wajenmu muna da dabino wanda yake mai daraja ta ƙasa, dabino muke da shi amma bai da wani kima haka. Yace wato ya ce fa bi'tu sa'aini bi sa'in, sai na sai da kwano biyu na irin namu wanda yake na ƙasa, aka bani kwano ɗaya. Kwano biyu na bayar sai aka bani kwano ɗaya, ba dan komi ba, liyut'ima annabi sallallahu alaihi wasallama, dan ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ni dabinan kwano ɗaya. Ya tashi zai zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan, bari in yi ƙoƙari in taho ma, yawa, in taho ma mai gida da wani ɗan abun riƙewa. To ya gani ne ya kamata dabino wancan ya fi kyawu, ga nasu kala kwano biyu a hannunsa, sai ya bayar, ya amso kwano ɗaya da zummar ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Annabi ya karɓa ya ga dabinan yana da kyau, shi Annabi ya yi tambaya ne saboda ganin kyan bi dabinan, shi kuma Bilal sai ya buɗe ke wancan saƙon wanda ba shi ba ne aka fara tambaye shi asali. Maimakon ya ce a da kai wani garin ma ake sai da shi, sai ya ce ga yadda ake, ga yadda ake raban, sai mun samu wanga hukuncin. Faƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Annabi a lokacin sai ya ce da shi, ahu, ya ce abari, abari, ainun riba, ai wannan shine asalin riba, wannan shine asalin riba, a daina wannan, ba daidai ba ne. Ainun riba, ainun riba, yake ta cewa wannan ita ce ribar, ita ce ribar wanda Allah ya hana. La tafa'al, kada ka sake aikata irin wannan. Walakin, sai dai, in aratta an tashtariya fa bi' at-tamra bi bai'in akhara, in dai kana so daga yau ka sayi irin wannan dabina, to kalan naka dabinan ka je ka sayar da shi, an gane, a wajen wani mutum na daban, sun mashtari bihi, sannan ka zo ka sayi kalan wannan da kuɗin na dabinan da ka sayar wancan. Amma ba a yadda ba ku yi shanje, ka ba shi kwano biyu ya baka ɗaya da ragi ko ya baka ɗaya, ba a yadda da wannan ba. A'a, kana son kala kaza mai kyau, eh, to sai da naka a kasuwa sai ka zo ka siyi wannan, tunda kalan naka ɗin akwai mai son shi. Saboda ka'ida ce wannan ko, likulli laqitin, likulli saqitin laqitin, duk abin da wani ba ya so akwai mai son shi. Duk abin da kaga kai ba ka so, to akwai wanda shi buƙatar shi yake. Eh, da ka ce ni kaza bai mani ba, to akwai wanda irin wannan yake buƙata bai samu ba ma yanzu tukunna. Kana barin shi, shi kuma zai zo ce masha Allah tabarakallah. Haka Allah ya yi duniya. Allah ka samu dace. Mun ji wancan shi ne fuska ta farko kenan, riba tana shigowa ta haka, ka ba da abu kwano biyu a baka kwano ɗaya, sawawan dabino ne ko abin da ya kama da dabino, wannan ya shiga, wake ya shiga ciki, masara da sauransu. Athani, na biyu, ya ce an yi ba aljinsani almukhtalifani, shine a sai da jinsi guda biyu waɗanda sun sha bamban da juna, kazabi wal fiddati, kamar zinariya da azurfa, awul birri wat tamri, ko kuma a ce gero da dabino, ko a ce masara da dabino. Kaga ai sun sha bamban ko, masara ka kawo, shi kuma dabino ya kawo, zinariya ka zo da shi, shi kuma azurfa ke hannun shi, saifa ce a hannunka, shi kuma naira ce a hannunsa. An gane ku? Ya ce su waɗannan wato bi ba'adihuma ba'adan, ta hanyar a sai da sashen su zuwa ga sashi. Ahaduhuma hadirun, biyun nan kaga sun saba da juna, amma ɗaya an zo da shi, mai shi yana riƙe da shi a hannu. Wa thanihima ghaibun, amma ɗayan baya nan. Kai ga naira ka a hannu, shi kuma babu sefa, ko ga sefar shi a hannu, kai kuma babu naira, kuma a yi ciniki ya bar maka sefa tili a hannunka, baka da naira, sai ka jira ta zo. Ba a yadda da wannan, saboda bai zamanto yadan biyadin ba. Ya ce wa zalika li qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wannan kuwa saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce La tabi'u minha ghaiban binajizin, kar ku sayar daga cikin irin waɗannan wayanda sun sha bamban da juna, wanda yake nan da wanda baya nan. Wana nashi yana nan, kai kuma naka ba a yadda ba a yi ciniki a haka. Kaga ɓangaren canji ne, ai kamar canji ne ko naira kake so, shi kuma saifa ce, naira kake so, kana da saifa a shi kuma yana da naira, to sai ka zo babu ita, to ai kaga canji ba zai yiwu ba, saboda babu wato me yake da suna a naka nashi yana nan, kai kuma naka ba nan, ba a yadda da wannan. Wa qaulihi, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wato bai'u dhahabi bil fiddati yadan bi yadin, ana sai da zinariya da azurfa ne, ko kuma bi'u adh-dhahaba bil fiddati yadan bi yadin, ku sai da zinariya da azurfa amma ya zamanto hannu da hannu. Yawwa, ka zo da sifarka a hannu kana son naira, to ya zama hannu da hannu, kana gama ƙirga mishi ya ƙirga ma cikin zama guda, ka ba shi na shi ya baka naka, an tashi kenan, kowa ya shiga sabga shi, babu matsala. Amma wani yana ya zo da nashi ɗayan babu, ba a yadda da wannan. Wa qaulihi, da faɗin shi da ya ce azhab bil warqi riban illa ha'an bi ha'in, ko illa ha'an bi wa ha'an, wato zinariya da azurfa, zinariya da azurfa in an yi cinikinsu to ruba ta shiga, duk da ba ma'abuta daidai da juna ba ne, ba jinsi ɗaya ba ne, in an yi cinikinsu ruba ta shiga, sai in hannu da hannu ne. Amma in ba hannu da hannu ba ne to ruba ta shiga ciki. To kaga wannan saboda canzawa suke, yanzu yanzu nan yana iya hawa, yanzu yanzu nan yana iya sabka. Ai kowa ya san wannan, musamman 'yan kasuwa da suke harkar canji. Dai da ran nan na ji wani salo da 'yan kasuwa suke. 'Yan kasuwa wai kaji malam, kaga yanzu kana son naira, to yanzu in canjin da kake buƙata 'yan kuɗi kaɗan ne, farashin ka daban ne. In kuma canjin da kake nema miliyoyi ne kake so a canza ma na sefa, to farashin ka daban ne. To shi ya aka yi suka samu farashi? Ba kuɗi ne egal kuɗi ba, to ya aka yi aka samu saɓani? Kaga jika 500 ce za ka canza, to wancan shi kuma miliyan 3 zai canza. To kai farashin da za a baka kaɗan ne, saboda abin da ka kawo na abinci kaɗan ne, shi kuma ya kawo abinci da yawa. Wace a bambanta? Duka ɗaya ne. Ban san ya aka yi 'yan kasuwa suka samu wanga ba, ko ya halatta ku jama'a? Sai a ce kai mai 500, to abin da za a sayar ma naira ka 2,000, 2,000 ne da 400 da 200, ni ban san abin bayan da yake, 2,400, sai a ce ma da 50 misali, tun da kuɗinka 'yan kaɗan ne. Amma shi wancan tun da nashi da yawa ne, sai a ce da 60 ko da 70, kenan 10 ta shiga, ko da 500, 50 ta shiga ciki. Ya ka gani? To ya aka yi aka samu haka?
Wani salo kuma da suke in kashi ne a hannu za a canza maka. Shi ma farashin shi daban. In kuma transfer ne za a maka, shi ma farashin shi.
Kaji kuma.
Ba sa son riƙe kuɗi a hannu ne, kuma su riƙe kashi.
Kaji akwai kuma wani salo, in kuɗin a hannu ka zo da su ga su dankare a ba, sai a tura ma kai kuma ta rezo ga kuɗin, sai a ka ba da kwanta sai a tura ma. To yanzu su sun fi son wanda kai ma kawai ta cikin kwanta za ka turo daga kwanta ɗinka zuwa can, bai son sai ya ɗauka shi ya je kai banki. In a haka ne to sai ya hidda kuɗin shatale-tale da zai yi zuwa banki cikin kuɗinka, kai ne ɗan wahala, shi ba ruwan shi. Ai ka ga wanga dai ha'inci ne ko? Saboda Allah, wa'azin shedan ne wanga da wa'azin shedan ne wallahi, fikira ce, hala ce ta shedan, dabarbaru ne, bai kamata ba. Ba kuɗi ko yan kaɗan ya kawo, kai dai mai haƙƙin shi na asali ya kamata ka ba shi kayan shi ne. Allah ka gyara mu, akwai matsaloli. الثالث na uku ya ce An yuba aljinsu bi jinsihi mutasawiyan. Na uku shine a sai da jinsi da ɗan uwansa amma daidai wa daida. Zinariya da zinariya amma daidai wa daida. Azurfa da azurfa amma daidai wa daida. Dabino da dabino amma daidai wa daida. Walakin ahduhuma ghaibun nasi'an. Sai dai ɗaya daga cikinsu baya nan, wato amma sai daga baya zai zo. Baya nan amma ana da tabbashinsa, akwai shi giredi a ƙasa amma bai iso ba. Ko kayo odarsa ga ya can daga Yamai zai zo Arlit, yanzu ana neman sa, kana da tabbashi kuma zai zo, in dai ba wani abu aka samu ba zai zo, sai ka sayar da shi ka karɓi kuɗinsa kuma bai riga ya zo ba, amma kuma an sayar da shi daidai wa daida, wani bai fi wani ba. Kuna ji inda ya ce fuska ta uku, a sai da ɗaya daga cikin waɗannan jinsin guda biyu iri ɗaya daidai wa daida, amma ɗayan yana nan ɗayan baya nan, sai dai ana da shi ajiye, ana da tabbasin shi, ana da garantin shi. Kuna ji? To shine sai ya ce ka an yi ba'a zahabu bizahabi, kama a sai da zinariya da ƴar uwarta zinariya, aw tamru bitamri, ko dabino da dabino, mathalan bi mathalin, daidai wa daida, mutasawiyan, wani bai fi wani ba, ghaira anna ahduhuma, sai dai ɗaya daga cikin su ga'ibun, baya nan, li qaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce alburru bil burri riban illa ha'an wa ha'an, gero da gero, ko a ce masara da masara, su ma an aka saida su daidai wa daida, amma wani yana nan wani baya nan, riba ta shiga ciki, sai in hannu da hannu ne. Shine ma'ana ha'an wa ha'an, yadan biyadin, ana nufin hannu da hannu, gaira munajizan, ba wai a ce baya nan ba, a yana nan kowa da nashi. To a nan in ɓangaren abin da ya shafi bashi dai shi kuma babu laifi. In ɓangaren abin da ya shafi bashi ne babu laifi. Ya zo ce wane zinariya nake so kaza, ina da ita a hannu, ka bani a matsayin karanta mun, in tawa ta zo in baka, shi babu matsala shi ba. Ko da ko zai sama wata guda ko wata biyu a ciki, shi babu laifi a wani. An gane ku? Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu dace. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa alaikum salam. Kace?
Wanda zai saida mishi kayan bai san shi ba, wani zamani sai ya zo ya ba shi kuɗin ko ya ƙara mai wani abu.
Kuna ji shi tambayarsa, mutum ne ya zo wani guri da ake siyar da kayayyakin siyarwa, shi kuma ko da ya iso gurin ya buƙaci kaza amma ba ya ɗauke da kuɗi, ya buƙaci a bashi kayan amma ba a yadda ba. To akwai wani mutum da ya san shi, sai shi kuma ya bashi kuɗi sai ya siyi wannan. Da ya tafi gida yanzu da ya ɗauko kuɗi wajen biyan wannan wanda ya bashi kuɗin nan lokacin da ya buƙace su ya siyi abin buƙatarsa, in ya biya shi kuɗin shi ya ƙara mai wani abu, akwai laifi ko babu? Amsa, babu laifin komai, halaka ne a shari'ar musulunci. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata haka a aikace, babu laifi kan wannan. Saboda Annabi kamar yadda yake a hadisi, mafi alkhairin ku wanda ya fi sauran yan uwanku kyau ɓangaren abin da ya shafi rance shine wanda za a ba shi rancen kaza, bayan ya gama bukatunsa in ya zo ya biya kuma ya ba da wani abu a matsayin kyauta. Kaga wannan ai jin daɗi da yasa ya ba da kyauta, to babu laifi kan wannan. Yawwa, babu laifi akan. Alaikum salam. Sallallahu alaihi wasallam. Ka gane abin da ya ce? Ah. To kai da ka gane me yake ni? Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wanda shi wannan ana kallon aya da take cewa afallahu amma salafa, abin da ya riga ya wuce wanda aka yi ba cikin sani na shari'a ba, Allah ya yi afuwa a kai. Yanzu nan gaba ne mutum in ya koma ya kuskure shine ke da matsala. Ai ko ruba aya ta haka ta ce ko ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku bar abin da ya saura na riba. Abin da yake hannun mutane wanda kuka ba su ku bashi, amma wanda kun riga ya zama naku shi wannan ku riƙe. Nan gaba ne aka hana ku ku koma wata sabuwar mu'amala irin ta ribar. Yawwa, Allah ka ba mu dace. Aha, eh, waye ce ka gamsu, ka fahimci abin da aka ce? Eh, ya zai amfani da shi mana, ai an wuce wajen. Eh, zai amfani da shi. Eh, alaikum salam. Shafshafkin wayoyi. Baya shiga ciki wannan. Jagwal ɗin wayoyi bai shiga ciki, da jagwal na moto da na mota duk baya shiga ciki. Bai shiga ciki. Ai su wannan ana gane tsoho da sabuwa, mu ma ba mun bambanta su ba. Yawwa, kuma su ba abinci ba ne. Yawwa, shi wannan ba su shiga ciki. Wancan fabi'u haithu shi'itum ci, haithu ko haithu shi'itum ko kaifa shi'itum. Alaikum salam.
Wajen hacin nan malam, inda za a gane shi da kyau, kamar ƙauye. In aka yi ko amfanin gona, akwai waɗanda ake zaɓe a cikin gona ana ce mishi zaɓe.
Na gane.
Shi daban ne. Lokacin shuka ya zo, iri lokacin neman iri ya zo. Kai kana da hatsi wanda ba zaɓe ba.
Zango, mu zango ake ce da shi. Yawwa.
Ni kuma ina da wanda ban da shi. Ni ban da shi. Hatsi garan original haka. Sai in baka dame biyu. Ɗau hatsi sai kai ka ban dame guda na
Eh, ko uku. Eh, shi ma bai halitta ba. Kuna ji shi ɓangaren mutanen ƙauye akwai hatsi da ake zaɓa in kaka ta yi hatsi ya yi ƙwari a gona, wanda ake tsame shi na musamman ne don iri in Allah ya saukar da sabon ruwa. Ba haka ne ba? To wanda yana da shi da yawa, shi kuma wani bi da kuma lokacin shuka ya kuma ana so a shuka gangariya don a samu gangariya. To yanzu ya halitta ya karɓi dami ɗaya, ya ba da dami uku a bashi ɗaya ko biyu a bashi ɗaya irin wancan, ko kuma ya ba da tiya 10 na gero wanda gama gari ne a bashi guda uku wancan saboda mai kyau ne, bai halitta ba. Yawwa, bai halitta. Ɓangaren dabbobi nasa yana gaba, za mu zo kan shi. Eh, nasa yana nan, za mu zo kan shi insha Allah. Wallahu a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu dace, ka sa mu gama da wannan duniya cikin aminci da imani bisa aƙida ingantacciya, bisa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ka albarkaci rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu da matanmu, ka sa mu cikin bayinka amintattu a wajenka. Allah muna roƙonka ka yassare al'amuranmu, ka ɗaga darajojinmu duniya da kiyama, ka fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Duk abin da muka karanta ya daidai, Allah ka samu mu cikin mizani, inda muke da kuri Allah ka yafe mana. Allah muna roƙonka ka gafarta ma iyayenmu da suka riga mu, iyayenmu da ke raye tare da mu, Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka da nisan kwanuka da kyawawan ayyuka. Ubangiji ka jefa albarka cikin kasuwancinmu, ka sa albarka cikin karatuttukanmu, ka sa albarka cikin rayuwarmu da ta yayanmu da matanmu da al'ummanmu gaba ɗaya. Ka kare mu, ka kare mana imaninmu, ka kare mana shugabanninmu. Allah ta'ala ka yi riko da hannayenmu da na shugabanninmu cikin ayyukan da'a da tsoronka. Allah ta'ala ka kare mu talalabiya. Shugabanninmu Allah ka taimake su, Allah ka ba su ikon sauke nauyi da ka ɗora musu. Allah ka agaje su, Allah ka agaje su. Duk inda suke da wani mugun mataimaki ko mashawarci, Allah ka raba su da shi, ka kawo musu na daidai. Allah ta'ala ka kawo na daidai wanda zai zama alkhairi ga al'umma da musulunci gaba ɗaya. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Wa akhiri da'awana alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.